Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Dukan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Gaisuwa da salati da jinjina su tabbata ga annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Yan uwa masu daraja, saƙonmu na wannan mako ci gaba ne dangane da abin da muka so mu tattaunawa a kansa satin da ya gabata, dangane da wasu 'yan bidi'a da suka bayyana. Masu bidi'an su kuma nasu irin nau'in bidi'a shine a yi ƙur'ani zalla a ƙyale sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban fitina ce. Na manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana a cikin hadisi, hadisin Irbadu dan Sariya, yake cewa wata rana manzon Allah ya yi mana wa'azi, wa'azi wanda ya ratsa zukata, zukata sun raurawa, idanu sun zubar da hawaye saboda wannan wa'azi. Har ma suka tambayi manzon Allah suka ce, ya Rasulullah, irin wannan wa'azi mai tsanani mai zafi haka, ko dai ka kusa rabuwa da mu ne, ko ka kusa barin duniya ne, da haka kai mana wasiya. Sai manzo Allah ce, ina muku wasici da ku ji tsoron Allah, kuma ku zanto masu ji da biyayya, masu da'a ga shugabanninku. Ko da bakin bawa ne zanto shugaba akan ku, zanto masu da'a, masu ladabi da biyayya. Kuma ya ce, to ku yi riko da sunnata, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidun. Ku yi riko da sunnata ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta khalifofi na da su zo bayana su ma ku yi riko da sunnarsu. To sunna anan ita ce kamar da kullum malamai suke bayyana, shine duk wani abin da manzon Allah ya aikata a rayuwarsa, ko ya faɗi a rayuwarsa, ko kuma aka yi a gabansa bai hana ba, wannan fa ita ce sunnar. Wanda Ƙur'ani ya zo ne sukutum da guda, ba ko me yake a bayyane a fayyace ba. Shine dalilin aiko manzo. Inda babu amfanin manzo, da sai Allah ya aiko Ƙur'ani kawai littafi kowa ya ɗauka ya karanta. A'a, za a aiko wa wani wanda ya cancanta, wanda shine manzo, ya yi wa al'umma bayani. Yadda manzo Allah yake da Ƙur'ani da sunnansa, haka Annabi Musa da aka saukar masa da Attaura, shi ma yana nashi sunnan, domin sai ya yi wa mutane sahabbansa bayanin menene ayoyin Attaura. Haka Annabi Isa sai ya musu bayanin menene ayoyin Linjila. Haka Annabi Dawud, haka sauran dukkan annabawa da Allah ya sauka musu da littafi. Don Allah, in ba hauka da rashin hankali ba, yanzu ko littafi na wallafa, ka isa ka ce zaka fahimci dukkan abin da nake nufi a cikin littafin? Dole kana buƙatar in maka bayani, kana buƙatar in maka sharhi, kana buƙatar wani abu da nake sa maka hashiya a ƙasa, ai ga abin da nake nufi da kaza. Balle littafin Allah Alƙur'ani da Allah ya ɗauki nauyin sauko da shi ga wani annabi, kuma ka ce a'a, to kawai annabi na ya zama hoto kenan kawai, yanzu ya karanta Qur'ani kawai shi kenan ya koma, ba zai yi bayanin me yake cikin Alƙur'ani ba. Ita sunna ita ce bayanan abin da Qur'ani ya ƙunsa, kamar yadda malam ya yi bayani satin da ya gabata. Ƙur'ani ya fi buƙatuwa zuwa ga sunna sama da yadda sunna take da buƙata zuwa ga wato ainihin Alƙur'ani. Saboda ita sunna ai manzon Allah duka a fili ya yi ta, a bayyane, saboda haka ba ta buƙatan wani sharhi. Ya ake aure, manzon Allah ya yi aure sun gani. Ya ake sallah, manzon Allah ya yi sallah sun gani. Saboda haka ba sa buƙatan wani ƙarin sharhi mai yawa. Amma Ƙur'ani ya ce a yi sallah, bai yi bayanin yadda ake yin sallah ba. Shine sunna sai ta bayyana yadda ake yin sallah. To wa'annan muggan mutane asalinsu sun samu wannan aƙida daga wajen al-mustashriqun, Yahudawa da suka karanta Alƙur'ani, da suka ga irin yadda musulmi yake riko da Ƙur'ani, irin yadda musulmi ya yadda ya ba da rayuwarsa da 'ya'yansa da dukiyarsa gaba ɗaya don kare Alƙur'ani da musulunci. To ya za su yi wa addinin musulunci illa, ya su yi su dakushe shi? To bari su ruguje gefe guda na wannan addinin wanda da shi ake fahimtar addinin, bari su ruguje shi. Da haka suka karanta Ƙur'ani, suka karanta sunnan manzo, suka ce to ai shikenan kawai ajiye sunnan, za ma a iya aiki da Ƙur'ani shi kaɗai, ba sai an yi amfani da sunna ba. Saboda haka duk wani musulmi da ya ce Inji Imamu Shafi'i ce man radda hadisan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqad radda alquran. Duk wani wanda ya yaƙi sunnan manzo Allah, to nan kai tsaye kuma ya yaƙi Qur'ani ne, ya yi raddi ga Qur'ani ne, ya ƙyale Qur'ani. Suna da shubuhohi masu yawa da suke amfani da su wajen rikitar da mai ƙaramin karatu ko kuma wanda yake kawai shi bai san ma addini ba. Suna da shubuhohi. Kamar kwanan na ji ɗaya daga cikinsu yana raddi a wani malami, wai malamin ya ce annabi ba shi da albarka. Ka duba wannan magana da sharri da irin kage da ɗan bid'a yake wa malamin sunna, wai ya ce annabi ba shi da albarka. Malami ya ce annabi baya mallakan albarka, albarka ba tasa ba ce, ta Allah subhanahu wata'ala ne. Abinda malami ya faɗa a sunna, amma shi da zai ce wai malami ya ce annabi ba shi da albarka. Ma'ana albarka ta Allah ce. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdi, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk. Mallakar Allah ce, mallakar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi yana da albarka, ni ina da albarka, kai kana da albarka, kowa yana da albarka. Musulunci da Allah danka maka babban albarka ne, so kowa yana albarka. Amma kaga dan bid'a sai ya makale a wani dan lungu da malami kila bai yi sharhi ba, sai ya zo ya yi caccaka, ya yi suka, ya yi banganun da ya ga dama, wal iyad billah. To saboda haka kowa ya shiga taitayinsa. Kuma wannan wajibi ne a kan dukkanmu mu kare Qur'ani, mu kare sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amana ne na ilimi, kai ma a gidanka, saboda wannan alfitnatul mahya wal mamat da muka yi magana, baka da garantin cewa yau ni musulmi ne, ƴaƴana duk za su mutu suna musulunci, baka da wannan garantin. Daka duk inda kaga irin wata fitina irin wannan ta zo, to lalle kai nace, ka dage, kai ka fahimce ta, sannan kuma ka karantar da iyalanka, ka karantar da 'ya'yanka. Yanzu in don Allah kai mai hankali yau ka fahimta, shi yaro da ke tasowa yanzu aka ce masa ai duk babu amfanin ma sunna, ya zai iya fahimci addini? Ya zai iya gane musulunci? Ya zai iya gane rukunan musulunci gaba ɗayan su? Ta ya zai iya gane idan an yaƙi sunna, an ce babu sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Shubha ta farko, yaquluna inna alquran kamilun fala nahtaju ila sunna. Sai ai Qur'ani cike yake, musulmi baya buƙatan wani sunna, ko Qur'ani a cike yake. Har ma sai su kafa maka hujja da ayoyi guda biyu, aya cikin Suratul An'am aya ta 38 da aya cikin Suratul Nahl aya ta 89. Fadin Allah ta'ala, ma farratna fil kitabi min shay'in. Ai ba mu bar komai a cikin littafi ba, ma'ana duk wani abu da dan adam yake buƙata yana nan a cikin littafi, kuma duk wani abu da zai wakana ko ya wakana yana nan a cikin littafi. Da faɗin Allah ta'ala, wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Ai mun saukar maka da Qur'ani da littafin ya zanto bayani ga komai. To dan tatsi ne ko dan qur'aniyun, dan a ce musu qur'aniyun ma ina gani an musu gata, ya domin su suna yaƙi ne da Qur'anin kansa da kuma wanda Allah ya saukar wa Qur'ani, suna yaƙi ne da shi. Sai su ce to ai wannan ayoyin ya nuna cewa Qur'ani baya buƙatar sunna. To alhamdulillah, al'ilmu fi hayatun lil qulub, in ji malamai suka ce ilimi haske ne ga zuciya. Duk inda ka kawo shubuhanka, Allah ya yi rijal, ya yi mutane maza wanda sai sun maida maka martani inda kace zaka taba wannan addinin. Haka yake tun daga zamanin sahabbai har zamanin tabi'ai, an yi irin waɗannan masu munanan aƙidodi. Wasu sun yi da'awan su Allah ne, wasu da'awan su annabawa ne, wasu da'awan abubuwa da yawa. Amma cikin ilimi malamai sai su ba su amsa, su maida musu martani. Raddi na farko, malam ya ce alkitabu huna huwa Allahul mahfuz. Da aka ce alkitab ba ana nufin alqur'ani ba ne ba, Allah yana referring to wato ainihin lauhil mahfuz ne. Wannan kuma shine tafsirin manya-manyan malamai suka tafi akai, Imam al-Qurtubi, Imam Ibn Kasir, suka ce alkitabu huna lauhil mahfuz. Kuma suka kawo dalilai, suka ce saboda Allah ta'ala ya ce wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyyun Hakim. Kaga Ummul kitab a nan ana nufin lauhul mahfuz. A wani wajen aya ta Allah ta'ala yake cewa cikin suratul Naml, wa ma min ghaibatin fis sama'i wal ard illa fi kitabin mubin. Shi ma kaga kitab aka ce, amma kuma ana nufin lauhil mahfuz, ba wai ana nufin alqur'ani ba. Sannan faɗin Allah ta'ala wa indahu ummul kitab, shi ma duka dai wannan yana nufin lauhil mahfuz. To kaga in karatun kaɗan kaɗan ne, iyakacin wannan ayan kawai sai ya gaya maka wannan.
To kaga ya rikitar da kai kenan. Amma in ya gaya maka shi, to me Allah kuma yake nufi da wa'annan ayoyi? Sai ka kira jawo masa wannan ayoyin, ka ce masa, to kuma me Allah yake nufi? In Allah da ba zai iya baka amsa ba. Fuska ta biyu da malamai suka maida musu martani, suka ce to ko da ma mun karɓa kana ana nufin alkitab alquran, fa huwa tibyanun kulliyun wa laysa tibyanun tafsiliyun. Ce Qur'ani kake cewa ai Allah ce tibyanan li kulli shay, ya ce to ai bayani ne na dunkule, ba da bayani ba ne na filla filla. Bayani na filla filla, sunnar Manzon Allah ita take bayani na filla filla. Sai malai ya buga musu misali, ya ce amara alqur'anu bis salah walakinahu lam yubayyin tafasilu ar-raka'at wat tasbihat wal adhkar. Qur'ani ya ce ayi sallah, wa aqimu salata wa atu zakata, amma Qur'ani bai yi bayanin salloli guda nawa ba ne ba, ko kuma in yayi bai yi bayanin adadin raka'o'i guda nawa ba ne ba, bai yi bayanin a wannan gaban me za a yi ba, karatun Qur'ani a ina za a yi shi, a tsaye ne ko a sujjada ne ko a ina ne. Duk sunna ce ta zo ta fayyace wannan. Babu wani ayan Qur'ani da ya ce a ga inda za a karanta Qur'ani, Fatiha ko sura, ga inda za a karanta kaza, babu. Amma aikin manzon Allah, yadda sahabbai suke a bayan manzon Allah. Akwai abin da jama'a da yawa ba a gane ba, waye sahabi. An ɗauka kawai wani gama garin mutum shine sahabi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala tun da yake duniya yi duniya bai taɓa yin wata al'umma masu kyan ɗabi'a da ladabi da biyayya da hankali da adalci da yin gaskiya irin sahabban manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Babu wata al'umma irinsu. In ji Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Allah ya duba zukatan bayi gaba ɗaya sai ga babu tsaftataccen zuciya irin zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya zaɓe shi, ya bashi, ya zanto da shi annabin ƙarshe, kuma ya bashi mafi girman littafi da darajar littafi, Alƙur'ani. Ya zaɓe shi dan ya isar da wannan saƙo. Yace kuma Allah ya dubi zuwa dukkan zukatan sauran bayi sai ya ga babu mutane masu tsarkakar zuciya da niyya da himma da ƙoƙari da gaskiya da adalci irin sahabban manzan Allah. Don haka ya sa su su zanto su ne suke kewaye da shi, su taimaka masa wajen isar da wannan saƙo na Allah subhanahu wataala. Wannan fa shine sahabi. Da haka suka rayu tare da shi, suka ɗauki dukkan wani motsi nashi sallallahu alaihi wasallam, dukkan wani zance nashi, dukkan wani magana tasa sallallahu alaihi wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa, shi kuma baya zance bisa son zuciya ko bisa ra'ayi. A'a, in huwa illa wahyin yuha, wahayi ne ake masa. Allah za a masa mutan kirki suka kewaye shi tun daga kan matayensa da ƴaƴayensa da sauran sahabbansa da ƴan uwansa suka rayu tare da shi don su naƙalto mana wannan addinin. Dan ka addini ba zai taɓa tuntuɓe ba, al'umma ba taɓa ɓata ba gaba ɗayan al'umma. A'a, Ƙur'ani na nan, sunan manzon Allah yana nan har kiyama ya tashi. Wallahi duk wani wanda ya zo kuma da wani abu da zai iya yi wa addini illa, to Allah sai ya zaɓar da wasu rijal, sai ya kama da wasu maza da za su ga wannan abu sai sun kare addini, ko da iliminsu, ko da alƙalaminsu, ko da ƙarfin tuwonsu. Haka Allah ya yi don ya kare wannan addini. Dan kana karanta tarihi, irin wannan abubuwa da yawa ya faru. A zamanin Khatibul Baghdadi an yi wani Bayahudi ya zo da wata wasiƙa. Haka Yahudawa sun iya shirya kaidi da makirci wa al'umma. Ya zo da wata wasiƙa a zamanin Khatibul Baghdadi, ya ce ya kai wa sarkin Mulukul Bani Abbas a wannan zamani, ya kawo masa wannan wasiƙa, ya ce gashi nan yana da rubutu da stamping sahabbai wadda manzan Allah ya ba su daman a dawo da su Jaziratul Arab. Domin manzan Allah sassa ya ce akhrijul Yahuda wan nasara min Jaziratul Arab, fitar da Yahudawa da Kirista daga Jaziratul Arab. Kuma a zamanin Sayyidina Umar Allah ya ba su iko, sun yi ƙoƙari sun kori dukkan Yahudawa daga wannan area. To sai suka dawo da wasiƙa suka ce ai su abin nan rubutu sahabban manzan Allah suna da ma rubutun da sahabbai ne suka rubuta, kuma an ce a dawo da su wannan wajen, a wajen Khaibar inda suke noman dabinon su da ba suka ce manzan Allah ya ce a dawo da su. To wannan sarki ba malami ba ne ba, hankalinsa ya tashi, ya rasa ya zai iya warware wannan abin.
To alhamdulillah akwai maza a lokacin. Idan na ce maza ba wai na faɗa ko abin nan, maza na ilimi. Da aka yi wa Khatibul Baghdadi wannan wasiƙa da ya karanta ya ce hadha kadhibun wallazi la ilaha illa hu. Ce wannan ƙarya ce, na rantse da Allah da ya halicce ni. Ce wannan ƙarya ce. Da ya duba ya ce wannan shaidar wani ne a cikin sahabbai a date inda kuka rubuta lokacin ma bai musulunta ba, ta ya zai yi wa manzan Allah shaida bacin bai musulunta ba? Yace sahabbai guda biyu suka sa, bana iya tuno sunayensu a wannan lokaci. Ya sake ce yau a cikinsu akwai Mu'awiya, akwai shaidan Mu'awiya a ciki. Yace lokacin da kuka ce wannan Mu'awiya ya yi muku shaida, shi lokacin ma bai fara wutar wahayi ba. To shine amana al-ilmu fi hayatu lil qulub. Ana yawan malamai ilimi wanda duk inda ka da wani shubha sai sun maida maka shubha ka. Na uku, kar wancan ɗauke mana hankali, malamai sun musu raddi suka ce alqur'anu nafsuhu yaqul wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ta'ala ya gaya wa manzon Allah, mun saukar maka da sunnarka dan ka bayyana musu alqur'ani. Sunnar Manzon Allah, ayyukansa, motsinsa, maganganunsa da abubuwan da sahabbansa suka yi a gabansu bai hana ba, dukan su wannan shine sunna, kuma ya zama to mana addini. Shubuha na biyu suna cewa inna ta'ata lillahi faqat wa ta'atu rasul ta'ni ta'atu alquran. Sai su kafe su ce ai da'a Allah kadai ake wa da'a, idan aka kira ar-rasul a cikin alqur'ani ana nufin shi alqur'ani ne shi ba, saboda haka ba a buƙatan wani sunna, kawai qur'ani qur'ani. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul, abinda ake nufi ai ana nufin ayi wa Allah da'a kuma ayi wa qur'ani da'a. To sai su manta nan ma malamai sun musu raddi ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko, malaci law kana ta'atu rasul ta'atu alqur'ani faqat laqala ta'ala wa ati'u Allah wa ati'u alqur'an. Da ce yi wa abinda ayat take nufi kawai ayi wa Allah da'a da qur'ani, da Allah zai ce mana ati'u Allah wa ati'u alqur'an. To amma ba haka Allah ce ba. Allah ta'ala ce wa ati'u Allah war rasula, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzan Allah da'a. فالتفريق بينهما دليل على أن للنبي صلى الله عليه وسلم أوامر ونواهي ليست في القرآن. Da Allah ya bayyana ya bambance tsakanin ati'ullah da ati'ur rasula, ya nuna cewa manzan Allah yana da wasu umarni da kuma wasu hane-hane wadda ba su zo a cikin alkur'ani ba. Manzan Allah ne zai yi bayanin su. Shi sa Allah ya bambanta. Da a ce ɗaya ne da ba za a bambanta ba, sai ya ce ati'ullah wa ati'ur rasula ko ati'ullah war rasula. Allah sai bambance tsakanin da'a ga Allah ga da'a manzo, saboda manzon Allah ya da sunna da suke goyon bayan abin da ya zo a Qur'ani, wanda su ne cikatan addini, su ne cikatan addini. Na biyu, faɗin Allah ta'ala wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, duk abin da manzo ya zo muku da shi ku karɓa, ku riƙo riƙo mai kyau da shi. Sai malai ce kalimatu ma huna min siyaghil umum, da aka ce ma atakumur rasulu fakhuduhu, idan aka ce ma dukkan abin ya hada kome, ma'ana ya hada qur'aninsa ya hada kuma da sunnansa. Ba za ka ce a ni na karɓi qur'ani kawai na mai manzon Allah sunnansa ba. A Allah ce ma atakumur rasulu. To saboda haka qur'ani wajibi ne aiki da shi, haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma wajibi ne aiki da ita. Fatashmalu alquran wa sunna wal ahkam wal awamir al amaliyya. Wannan ma da ake faɗa ya ƙunshi qur'ani, ya ƙunshi sunna, ya ƙunshi dukkan hukunce hukunce da manzo Allah ya bayyana, dukkan umarni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wadda qur'ani bai yi bayanin su ba, da wanda kuma qur'ani ya bayanin su manzo Allah ya ƙara fashin baki akai, ƙara fassara su, ya ƙara bayyana wa jama'a. Kamar yadda malamai kullum suke buga misali, sallah, azumi, duk da qur'ani ya ce ai, amma daki ɗakin bayanansu aikin manzo Allah ya fassara. Kamar aikin haji, manzo Allah da zai karantar da haji da kansa ya je karantar da sahabbansa haji, kita khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ku koyi aikin nan na haji a yanda nake koya muku, wataƙila ba za mu sake haɗuwa da ku bayan nan ba. Haka kuma aka yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan haji da 'yan kwanaki Allah ya masa rasuwa, ba sake haɗuwa ba. To inda sahabbai ba mayu ba ne ba, in na ce mayu ina nufin maye na malam Bahaushe, Allah ya musu baiwa dukkan daki daki na aikin haji babu wanda ba su haddace shi ba cikin ƙwaƙwalwansu, babu wani gaba na aikin addini ta face sun kiyaye, sun haddace, sun rubuta shi. Wannan shine ya zo mana.
Kuma in ka soke su, to kai tsaye kana sukan Qur'ani, saboda su suka rawaito mana Qur'ani. Qur'ani da kai ɗan tatsi ne, ba kai aka saukarwa ba, ba ubanka aka saukarwa ba, ba a garin ku aka saukar ba. Wasu mutane ne kake zagin su suka taho. Dukkan ayan da za mu karanta ko muke karanta da yake cikin Alkur'ani, ayoyin nan gaba ɗaya wannan sahaban su suka rawaito shi. Mun rayu da manzon Allah ne, mun san shi, ta wajen shi muka san su. In ma sanin da muka yi masa a yanzu, ta hannunsu muka san shi. Allah ta'ala danka wannan addini amana a hannunsu, kuma su suka kiyaye, ba su bari addini ya yi rauni ba. Allah ta'ala ya taimake mu. To shubuhohin suna da yawa, amma ga lokacin ya daga mana hannu. Insha Allah shubuha na uku da sauran ƙarin bayani, in Allah kai mu lokaci mai zuwa za mu ƙara bayani a kansa. Abin da muka da Allah ta'ala ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ta'ala ya gafarta mana. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين، انك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا ويسر الهدى لنا. اللهم اهدنا واهد بنا ويسر الهدى لنا. اللهم انت حسبنا ومن كنت حسبه فقد كفيته. حسبنا الله ونعم الوكيل. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.